Sosai iya da zai ma ainihin tun da yanzu an kuma na ce an buɗe idandunan mutane. Yanzu na kamar da ke cewa su mazlumiyan da aka yi mana, har yanzu mutane sun kasa jingina abin da ke faruwa da wannan abin da aka aikata. Kuma shine dalili, ba wani abu. Dama an fa ana zaluntar mutane da kashe-kashen nan, saboda su masu yin suna yi ne suna kashe-kashen kare dangi ne. To na ga wani abu da ke gudana yanzu, ina ganin shi a rubuce-rubuce da maganganu da ake a Facebook. Na farko, inda ake ƙoƙari a haɗa faɗa tsakanin ɓangaren al'umma da wasu su kashe juna. Fulani makiyaya wanda su an san su shanun nan su ne rayuwansu, suna tafiya lafiya lau daga wuri zuwa wuri suna kiwonsu, ba a taɓa samun matsala ba shekara ɗaruruwa tare da su. Su kiwonsu suke, shanun su ne rayuwansu. In kaka ta yi, ana manoma na marhaban da su ne, su zo su sauka a gonakin su, zo su sama musu taki. Da safe su je kiwon su, matansu su kawo nono gari. Haka ake zaune shekarar shi lafiya lau. To yau an je an dira kansu, an raba su da shanu, an zauta su, an ba su kuma bindigogi. Cikin irin zauta mutane da akwai wani wanda aka je rugansu aka kaɗa shanu, sai kuma sai suka kwashe matansu. Har ma wani bata suka ga in dai tsohuwa ce za su iya gyara, suka ga wata yarinya tana goyo, sai suka fizge goyon, suka ce mai mijinta, "Wannan ɗanka ne?" Ya ce, sai suka wurga masa, kamar sun ɗauki wannan wurgawa ba, ya cefe, suka tafi da matan. Yanzu irin wannan mutum ya haukace, mai ne ba zai iya yi ba? To sai a bashi bindiga. Bayan an zauta mutum sai a bashi bindiga. To ana nan sai aka ce an samar da 'yan ta'adda, wai Fulani. Yanzu da kashe-kashe sai a ce Fulani suka yi, wai Fulani ne suke a kan inda akwai wani mutum da ya fi kowa zaman lafiya, to ba kamar Fulani. Na mana sa akwai wasu mutanen da suke wani makiyaya da suke zuwa daga arewa, can arewa wajen Nijar, wanda su ɗabi'ansu wani iri ne, wanda ake ce musu Bakwalo. In ka ji an yi rigima da manoma, su ne. Amma ban da Fulani mu da dama ake zaune da su, ba su rigima da tsakaninsu da manoma. Tsakaninsu da manoma zumunci ne. To yanzu sai aka zo aka makiyayi Bafulatani an raba shi da saniya, an ba shi bindiga. Dama shi bai san komai, sai saniya ita ce rayuwarsa. To an ce masa yanzu sunansa wai ɗan ta'adda. To yanzu bayan wani lokaci da suka, to yanzu kuma ana son a kawwana 'yan ta'adda Hausawa, su kuma su rama akan Bafulatani. To wani abu daban al'ajabi, kaji wani suna maganganu suna cewa suna su kuma wasu Hausa ne suna zagin Fulani. Shi o'o, kai, wannan abu ya ban mamaki. Yan shekarun baya, kamar shekara 22 kenan, na tafi Afirka ta Kudu. To ina magana da ce magana ta ina magana da ganin rigiman da aka yi tsakanin Hutu da Tutsi a Rwanda da Burundi. Sai nake ce musu dalilin da yasa ake wannan rigima shine ake wannan rigima na kabilanci tsakanin, saboda su ba musulmi ne ba. Shi musulunci ya hana haɗa mutane su zama abu guda. Na sai na tuna alal misali, mu a Najeriya akwai Hausawa da Fulani. To nake cewa yadda Hausawa da Fulani suka dunkule suka zama abu ɗaya sanadiyan addinin musulunci, na ce ko shi ɗan ya yi kaɗan ya haɗa faɗa tsakanin Bahaushe da Fulani, domin ba yadda aka yi wayewa ma Bahaushe tukun, sai ka rasa waye ma Bahaushe, don kowanne jikin su ma Hausawa ne suna tunda suna magana da Hausa. Kuma in Fulani jini ne, kusan ko ina akwai jinin su, ba inda babu jinin Bafulatani a ko ina. Tunda banda makiyaya, akwai kuma wanda ake ce Fulanin gida. To in ka je gida irin garuruwa za ka ga to ai an cakuɗe ne. Ni ban san ta yadda za a raba a ce wannan sunansa Bahaushe, wannan Bafulatani, kamar ba ma zai yi ba. Nake cewa ko shi ɗan ba zai iya haɗa faɗa ba. To sai ma baya daga baya na wannan magana, sai na fahimci aka ce ai akwai lokacin da ake rigima tsakanin Tutsi da Hutu, akwai unguwannin musulmi su ba su rigima ba, da Hutun da Tutsin sun zama abu ɗaya. Da na san wannan ma da na faɗa. Shi musulunci yakan ɗinke mutane su zama abu ɗaya, wanda ke wani addini baya yi. Don akwai wani Bahute pasto ya tattara Tutsawa. Hausar da Tutsi wani abu ko Tutsi ake ce musu. To shi kenan, ya tattara su a cocinsa don ya ba su kariya. Sai je kira masu kisa, suka zo suka far musu, duk suka karkashe. Suka kuma ƙona cocin tare da su, suna ciki suka ƙona cocin ƙurmus tare da mutane. To har wani ke cewa shi bayan ma ƙaunar ya ga coci saboda irin wani abin da ya faru. Tun a coci aka ƙona su. Wato shi Bahute ne tare Tutsawa ya je ya kirawo, ya ba su kariya a coci. Sai ya kirawo masu kisa aka rutsa da su, ba wanda ya sha. Wata mata tana ba da labarin, na ganta a talabijin ta ba da labarin. Ta ce da aka sari, sun kuma kisan masu da adda ne da sauran su kisa, da aka sari na kusa da ita sai ta rungume ta suka faɗi. Sai ta shiru, to sai suka dawo suna bi ba ɗaya bayan ɗaya. Sai ta ji wani ya ce, "Wannan abin yana numfashi, wannan abin." Amma kan san an ce wannan abin yana nufin mene kenan? Ba ma bil adama kenan. Wannan abin fa yana numfashi. Sai ce ɗauko wani abu, wani ƙaton guduma ya buga mata aka, ba ta sake sanin inda take ba. Farkawan da za ta yi sai ta ji waɗansu abubuwa suna ta binta. Duk suna binta a jikinta, sai ta tana wurga wata. Sai ta ga ashe tsutsotsi ne. Ashe duk waɗannan da suke kusa da ita duk sun ruɓe, har tana cikin ruɓaɓɓun gawawwaki, har tsutsotsi duk sun biye ta ko'ina. Sannan ta ce wani manomi ya ganta ya ja ta ya kai ta gidansa, aka wanke ta aka ɓoye ta, daga baya ta samu kanta. To, ka rasa menene rigiman tsakanin Hutu da Tutsi, sai sun kitsa musu mummunan gaba a tsakaninsu, kuma Turawa na da hannu. A nasa akwai wata yan International Committee of Red Cross sukan kawo man ziyara. Sai nake ce mata, to ai rigiman Hutu da Tutsi ne, ai kutu, ita batura ce kutura ko ka haddasa. Ce mata su America suna bayan Hutu, Faransa tana bayan Tutsi. Rigim sai ta ce, "Unfortunately that is the truth." Haka ne. To wannan haddasa rigima da suka yi wani irin muguwar gaba. An ce akwai wani ɗan Hutu, uwarsa Tutsi ce, ya kashe ta shi da kansa. Ya ce kuma ko sau nawa ta dawo duniyan nan zai kashe ta. Ce wannan irin al'amari. To haka suka je suka haddasa na kudancin su da tsakanin Dinka da Nuer. Shi ma sai ka ga mutum kanjamamme a ƙashin awazansa a bayyane. Bai da burodi, yana zaune a rumfan ciyawa, amma yana da bindiga AK da gidan harsashi. Bindigar nan abin a sai da ita a kasuwa ne, za ta sai mashi abincin da zai watanni yana ci. Amma yanzu yana fama da yunwa, amma yana da bindiga. To tambaya za a yi mutumin da yana wanda wannan talaucin zai samu wannan bindigogi masu tsada? Ina bindigogin nan suke fitowa? To kuma sai aka shi gashi an zo mana da shi. An ba Bafulatani, yanzu kuma ana ba Bahaushe. Yanzu zage-zage ake, in ka ji zage-zage fitar arziki da suke da sunan wai su Hausawa ne. Wai su Fulani ba su, sun zo nan ne ba su da kaza. Su mu ne har da zagin Shehu Usman Dan Fodiyo, har da babansa. Na ji wani yana wai shi ɗan Hausa Sudani. Yana ta surutu, yana ta, an biya su, suna ta zage-zage wasu Hausawa ne. Suna kuma suna zagin Fulani. Sai kuma aka sami Fulani su kuma suna zagin Hausa. Ai mun same ku maguzawa ne, mun muka kawo muku addinin Musulunci. Kuna tafiya tsirara muka kawo muku riga. Duk maganganun nasu ba mai gaskiya a cikinsu. Zage-zage kawai ake. To sun ce to ina ganin za su bayan sun kawana 'yan ta'adda Fulani, za su kuma kawana 'yan ta'adda Hausawa. Sai ku kashe kanku. To yana da kyau ya zama an faɗakar da mutane wannan haɗarin da ake wa jama'a. Ku kashe kanku, masu kashe wancan suna da hasara ne, dama suna son su rage yawan ku. Su iya ra'ayi su ba ku makamai, su ingiza muku ƙiyayya, ku ƙarata ku kashe kanku. To kuma ina mamaki mutanen mu da in ana kashe kashen nan suna goyon baya, da aka kashe mu sai suka goyi baya. To abin da ya Bahaushe yana cewa abin da ya ci Doma ba zai bar Awai ba. Ka san garuruwa ne a Nasarawa yanzu, Doma da Awai. Suna kusa kusa ne. In yaƙi ya zo ya ci Doma, to ka san dama Awai zai ci Awai, saboda Doma da Awai ba su da nisa. Kun san Doma da Awai garuruwa ne suna na cikin Nasarawa, jihar Nasarawa yanzu. Wato kenan in abin da ya ci wannan garin dama zai ƙyale wancan ba, tunan makwabta ne. Saboda haka in aka yi ma wannan kai ce yayi daidai, za a zo a kan kai kuma. Yanzu gashi an zo kan ma kowa, kan kowa abin yake. Saboda makiya su gaba ɗayan mu in za su iya share mu, inda za a ce ga wani batun da in an matsa duk 'yan arewa za su baje a neme su a rasa, wallahi za su matsa. Don suna son ya zama ba mutanen arzikin da ke ƙarƙashin ƙafafuwan mu suke so. To kuma duk kai magana sai ka mutane sun maka wani garo, wasu ba su gane ba. Wasu magana da ina cewa ba Boko Haram ƙarya ne da sauransu, ai sun daɗe suna kallo na wani garo. Har da ƴan uwa ba wani ƴan uwa wai ga Boko Haram muna gani an ce mana wai babu. Ko ina suka ga Boko Haram ɗin in ban mu kake gani kake ji yana tashi da kashe-kashe ake, ba wani ba Boko Haram bai da wujudi. An ƙirƙiro ne ku kashe kanku za ka kawar da ku. To an san magana ɗan kiɗa ɗin magana da nake cewa ana neman a share mutanen Zamfara ne da ina don a ɗebi arzikin da wasu sai zai suke ganewa. Yanzu sun fara fitowa suna faɗa. Kuma suna nake cewa tun daga Sokoto har zuwa Borno akwai su uranium da platinum da zinari da sauran abubuwa masu su suke nema. Nake cewa to me na kashe mu, ku zo mu ciniki mana ko da na muzabana ne. Ku ɗauki raƙumi ku ba mu rago mu zauna lafiya. Amma kuma su ina ba su buƙatar mu za su kawar. Amma kuma duk maganar da kai har wannan da na yi shahidan farko da suka zo nan da yake an yi rikodin sai aka faɗi cewa gashi na ce an katse network a Zamfara, amma suna su kashe al'umma ne kawai. Wa'insu su suke ta rubutun raddi. To da aka kashe ku a Zaria shi ma zinariyan ne. Zage-zage iri-iri. O'o, amma na san mutanen hukuma suke. Mutanen hukuma ma'aikata ne wanda aka siye su. To siyayyin alƙaluma da siyayyin bakuna yanzu suna nan suna haddasa rigima na ƙiyayen da ba ji ba gani. Kamar na ran ma yan jarida magana ce ni ban san ana faɗa babu fushi ba. Mu haka kawai aka dira mana ba da gaira ba dalili. Kafin a yaƙi sai fushi ya ɗan ruru ai. To mu haka nan kawai aka to shi kuma yanzu ba fushi haka nan kawai za a faɗa za a haddasa kashe ni in kashe ka. Ko tsakanin wannan ɓangaren addini da wancan ɓangaren addini, kamar yadda suka yi a wani wurare sai ya zama ana yi da Kirista da Musulmi. Ko wani ko tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila, wanda kuma ni ban san bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba, amma yanzu ana haddasawa, ana zage-zage, an fara biriwon ɗin zage-zagen. Daga nan kuma in aka ba waɗansu mutane aka kawana ƴan wasu ƴan ta'adda suka bayyana da sunan su Hausawa ne, an ce ma an fara ma ai, sun fara a waɗansu wurare, sun fara farma Fulani, wasu su kuma sun ma Hausawa ne. To iyazu billah. To kuma dai su wanda suke hankoron su wannan su riban tasu ce, ku kashe kanku da kanku, su sun huta. Sannan in kuka gama kashe kanku sai kuma su turo waɗansu ba ku ba, su turo daga kudu kuma su ce saura a ƙara musu raguwa. Wannan amma insha Allah ba zai yi ba. Ko su waɗanda suke ƙoƙarin wanda suke da wannan program ɗin akwai abin da suke jin tsoro, shi ne suna jin tsoron wannan da'awa. Suna tun farko sai su wanda za su saka musu burki. Don ita da wannan tana da haɗarin cewa a wurin su fake haɗari ce, saboda mene? Tana jan hankalin masu bambance-bambance daban-daban. Kai, wannan abu yana masu takaici. Suna jin takaicin yadda aka yi har da Kirista. Na san ɗan tsigige ya taɓa cewa wani irin addini ne har da Kirista. Sai to yake kai naka irin musuluncin ana faɗa ne tsakanin musulmi da Kirista, to namu ba faɗa ake yi. Ana fahimtar juna ne, ga addinin ka ga nawa, kowa ya nasa mu zauna lafiya. To namu kenan, kai ko naka ai faɗa ne tsakanin wannan da wannan, ai ba ga maciji, bai zama ba fahimtar juna, a riƙa faɗa. To mu kuma ba abin da muke so ake mu rasa fahimci juna ne. Ba mun ce duk cikan mu addinin mu iri ɗaya ba ne, abin da muka ce kowa da addininsa, kuma yana da incin yin addininsa, amma mu zauna lafiya. Zama dole kuma zama tare kuma ya zama mana dole, ko ka ko ka so. Saboda haka dole a zauna lafiya. A san muka so ke muke so ke. To kuma suna ganin wannan ya fi amfanan mu ne da awan ta fi shiga wajen haɗa kan mutane. Wannan abin yana ba su mamaki. To kuma dai abin da za mu ci gaba da yi kenan na ƙoƙarin abin nan kiran al'umma Su zauna tare su fahimci juna. Yawwa, mun san akwai, ba mu ce mun duk cikanmu mun zama ra'ayin mu iri ɗaya ba. Ra'ayi ba za su zama ɗaya ba har abada, saboda ɗan mutane muke, muna kuma da bambance bambance. To amma bambance bambance nan bai hana mu zauna tare ba. Mu zauna tare, mu zauna da ƙa'idodin za su zauna da mu lafiya tare, kowa ya nasa daidai gwargwado. Kana da haƙƙi, wana da haƙƙi. Haƙƙi in ya zo inda nawa ya tsaya nan, kai kuma naka zai fara daga nan. Ba zan shiga naka ba, za ka shiga nawa ba, haka abin yake. To insha Allah yanzu za mu yi sallah. Fatan mun kai sallah.